Bura uwa, 'yan iska, ana kashe 'yan uwansu talakawa, amma da yake su tsinannu ne 'yan fim ɗin Hausa. Kai Umar Hashim, idan ka ƙara cewa zaka saka mana wani fim, sai na ci matashiya ne ko bahaushiya ko me kake, sai na ci kutuma kan babbar bura uba. Ka kiyaye ni, ka kiyaye mutane. 'Yan bura uwa, 'yan iska, haka kawai kun zo ba ku da wani aiki, ku da inda za a dan baku kulasa shikenan. To duk shegin da ya ƙara kallon fim ɗin Hausa a gidan nan, sai na ci kutumar uban shi, da kai da Izzar So sai mun ci bura uba ku. Shegu 'yan iska marasa kishin arewa. Wallahi duk shegin da ya ƙara saka min fim ɗin Hausa a gidan nan, sai na ci uban shi. 'Yan iska matsiyata.
Da haka yau zan fasa kwai, kuma babu wani wanda ya isa ya hana ni in faɗi ra'ayina. Assalamu alaikum jama'a. Yau a fusace nake, na fito zan yi magana ne akan tafiyan gidan Rara. Saboda haka ƴan uwana, abokaina, iyayena da kuma mutanen da nake jin kunyar ku, nake ganin mutuncin ku, ku yi haƙuri, yau sai kun toshe kunnen ku akan maganganun da zan faɗa. Magana ta gaskiya da ake cewa wai ana koran mutane daga tafiyar Rara. Gaskiyar magana shine babu wanda za a kora a tafiyan gidan Rara, sai dai kowa ya kori kanshi, kowanne sai dai ya sha da kafar shi. Saboda ni nan shekara na 2, har na haura shekara 2 ina bauta a cikin gidan ciyaman, me na tsinana? Saboda akwai wasu shafaffu da mai wanda dole sai ka bi su sannan za a yi tafiya da kai. Dole sai ka bi su za a yi tafiya da kai, saboda akwai miyagu a cikin tafiyar, ba ƙananu ba, zalunci yayi yawa a cikin gidan. Saboda haka mutanen da baku san me yake faruwa a cikin gidan ba, ku zauna kuna ta cece ku ce, kuna maganganu, kuna wani waye waye akan tafiyar. To mu muka san me ake a cikin gidan, mu muka san tafiyar. Kuma zalunci ne ana yin shi, da waɗanda za su iya fitowa midiya su magana akan zaluncin da ake musu, da waɗanda ba za su iya fitowa midiya su magana akan zaluncin da ake musu ba. Akwai wani bara gurbi da ciyaman ya jawo shi jikinsa, yake ganin kamar aminin sa ne ko wani nasa ne na jikinsa, wanda yake ganin zai iya taimaka masa akan harkokinsa na siyasa da waƙe-waƙen da yake yi. To kuma wallahi wallahi shine zai tarwatsa masa dukkanin wata tafiya, tunda shine jagoran da baya mana adalci a cikin tafiya. Ni ba zan zagi Rara ba, kuma ba zan zagi Aisha Humaira ba, ba zan zagi wani daga cikin ɓangaren Aisha Humaira ko Rara ba, saboda ba su zalunce ni ba, kuma ba zan ce sun zalunce ni ba, amma shi wanda nake da shi ya san ce wanda shi nake. To da haka yau zan fasa kwai, kuma babu wani wanda ya isa ya hana ni in faɗi ra'ayina, saboda ra'ayina ne, ba wani yake sa min data ba. Lokacin da ina posting na waƙoƙin shi, babu wanda yake sa min data, ni nake sa data na. A cikin shekara 2 nan, ko in ce shekara 2 da rabi, me na mora a cikin tafiyan? Me na tsina na? Sai wahala da kyara. Ka zo ƙaramin yaro wanda bai kai ka ba, wanda ma a girma ka girme shi, ya zauna yana gaya ma magana a cikin tafiyar, saboda an ba su goyon baya, an fifita su fiye da mu a cikin tafiyar. Saboda akwai wasu shafaffun mata da mai wanda aka ware su standard, duk inda za a je da su za a je. To mu yan iska ne za mu zauna muna wahala, muna bauta a banza a wofi? To ni ƙwara ni na fito midiya na yi magana, akwai wa'inda sai dai su fita bayan fage su yi magana. Ban jin tsoron kowa, Allah da ya halicce ni shi kaɗai nake jin tsoro. Saboda haka idan da wanda zai yi magana ko ya zo ya kalubalance ni, ina zaune ina jiran shi. Idan da wani mara kunya da yake ganin ya kai ya zo, wallahi zan ji da shi. Babu uban da nake jin tsoro sai Allah da ya halicce ni.
Dauda Kahutu Rarara, mun ji sakonka, to ganan namu. Wani ɗan shegiya ne ya gaya maka duk 'yan Kano suna tare da kai? Kawai ka je ka tattari iya wanda suka bi ka, ka je kai harkokinka da su. Idan barar ka za ka je kai barar ka, amma ka daina sa sunan Kano. Wani irin iskanci ne zaka zo ka yanke hukunci kamar wani an sayar maka Kano, wai duk wani ɗan Kano dole ne sai ya yi Tinubu? Uban wa ya gaya maka Tinubu muke yi? Ba wani shege da ya samu mai Tinubu. Yan Kano wanda suke bin ka su bi ka, amma idan kana magana yan Kano, kowa fa kake ba da umarni. Umarni kake ka duba ka gane cewa a gidan su mutum ma yanzu ba kowa ne a gida ma ake ba shi umarni ba. Ba kowa ne a gidansa ake ba shi umarni ba. Kana umarni wa yan Kannywood gaba ɗaya. Mu ma fa duka yan Kannywood nan ne, ba wai ɗaukaka ita ce Kannywood ba. Kana Kannywood, ina Kannywood, ka fi ni mutane, kana da mabiya, ina da mabiya. Ba zai zama lallai ka ce kawai sai in ka yanke hukunci sai mun bu ba. Ire-ire na suna nan da yawa a Kano wanda ba a ma san su ba, kuma yan Kano din ne. Idan ka ce Kano, ka ciyar da su. Majority da ya kaɗe bo da aka san su, saboda dama neman kuɗi suke yi, kuma duk wanda yake neman kuɗi aka ce mai ga hanyar da zai samu kuɗi zai, duk da ma kuɗin mun san nawa kake ba su. Ba wata tsiya kake ba su ba, kai kake su ma da za su gane suna da hankali, idan ma dan su samu kuɗi suke, ba kuɗin za su samu ba, saboda kanka kake yi ba. Duk abin da ka samu, wallahi ba su sani me ka samu. Kana nuna musu za a gina abu, za a gudu tare a tsira tare, amma kuma idan an gudu taron, in an zo tsira, kai kaɗai kake tsira. Dan haka ni iya abin da zan gaya ma, idan za ka yi magana yan Kano, ka dinga magana iya wa'anda suka bi ka kawai shine. Amma ka zo kana wani magana yan Kano, ba ko kowa ne mahaukaci ba a Kano, kowa ba kowa ne mahaukaci ba. Dan in aka zo layin hauka kana gaba gaba, amma ni yanzu ani ka fi ni shekaru, na fi ka zurfin tunani. Dan ni yanzu ko kuɗi ka bani ba zan fito ne tallan Tinubu ba, duba da irin halin da ake ciki. Har uwarka an kama dan shegiya, amma ka zo kana wai da yan kai gabara dan shegiya wawa.
Wai kai wa ya gaya maka mu ana mana dole?
Waye ya isa ya mana dole? Babu wani wanda ya isa ya matsa wa mutum ya yi abin da bai niyya ba. Kai dai da kaga za ka iya, ka je kai ta yi. Sannan babu wani dalilin da zai sa ka ce wai ya zama dole duk wani ɗan Kannywood dole ne ya yi jam'iyyar APC. Menene abu ƙwaya ɗaya da za mu nuna a arewacin Najeriya wanda APC ta yi, wanda za mu tabbatar da cewa wannan wani legacy ne wanda gwamnatin APC za mu iya tunawa da ita, har za ka ce wa mutane dole? To ni ban ma gane dolen ba ma. Dolen a matsayinka na MD, ko a matsayinka na president na MOPPAN, ko a matsayinka na chairman na Filmmakers Association, ko ES na Censors Board, ko a'a, akwai wasu waƙoƙi naka ne da kake yi waɗanda producers suke amfani da waƙoƙinka suke samun kuɗaɗe? Kawai dai shikenan kana mawaƙin 'yan siyasa, kuma sannan kawai shikenan sai ka fito sai ka riƙa gaya mana mu cewa ya zama dole. To waye ɗanka ko waye yaranka? Yaranka dai za ka iya gaya musu dole su yi, amma mu ba yaranka ba ne. Sannan kuma mu ba yaran wani, mu ba, ni ba ɗan ba yaron kowa ba ne. Yawwa, ba kuma wanda ya isa ya mun dole. Siyasa kuma kowa yana da ra'ayi ya yi abin da zai yi. So amma babu wanda ka isa ka tilastawa sai yaranka da suke binka a bayanka. Wannan kana da iko da su, su suka san me suke amfana da shi a tattare da kai. Amma ba
Idan ka ce duka 'yan Kannywood ba su da adalci, suna fitowa suna tallata mana zalunci, suna cutar mu, suna ci da gumin mu, kaza da kaza da kaza, baka yi adalci ba. Ban taba shigar wa 'yan Kannywood faɗa ba tun da nake, amma wannan karo na farko sai na shigar musu faɗa. An zo ana aran bakin su, ana ci musu albasa. Wallahi wannan magana da ake yi wai duk 'yan Kannywood 'yan APC ne, ko kuma duk 'yan Kannywood za su tallata wannan gwamnatin ko waye ko waye, wallahi ƙarya ake yi musu. Amma a cikin 'yan Kannywood akwai mutanen kirki wanda yadda wannan abin yake damun mu na ƙasar nan, su ma abin yana nan yana damun su, kuma ko nawa za a ba su ba za su fito su tallata zalunci ba. Akwai su suna nan da yawa. Sannan akwai waɗanda kuma zuciyarsu ta mutu, wanda ko Bello Turji ne zai zo ya ɗauko kuɗi ya ba su, wallahi sai sun tallata shi. Su ba ruwansu da halin da za ku shiga, kawai kullum tunanin su me za su samu. Wa'annan su ma suna nan. Saboda haka a dinga bambantawa, akwai waɗanda zuciyarsu ta mutu, akwai waɗanda ko ba su taɓa fitowa su tallata zalunci ba ko me za a ba su. Kuma waɗannan waɗanda ba su tallata zalunci ba ko me za a ba su, su ne suka fi yawa. Masu matacciyar zuciya kalilan ne, a percentage 100 ba su fi guda 30 ba, 70 ɗin nan duka ba haka suke ba. Da fatan kun gane.
Za mu yi Tinubu, za mu yi Tinubu, za mu yi Tinubu, za mu yi APC daga sama har ƙasa ɗoɗar. Wannan umarni ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwana, iyayen gidana, abokan gwagwarmaya, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum. Ina godiya matuƙa gaya, irin godiyar da ba ta iya misaltuwa ba da irin wannan dama da aka bani. Da farko dai zan fara godiya ga mai girma jagora, ubanmu, uban gidanmu, wato mai girma ciyaman Alhaji Dauda Adamu Kahutu Rarara. Wannan bawan Allah ya yi mana abu wanda ba za mu iya misaltuwa ba, ba za mu iya faɗa ba. Tabbas muna tare da Rarara 100% daga nan har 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 har. Sannan haka ina ƙara godiya ta musamman ga mai gidanmu, jagoranmu, wato Dr. Abdullahi Ali Hikima, irin gudunmuwa tsayin daka da ya tsaya ya ba mu har tabbatar da cewa mun kafu, mun yadda wanda muke wa aikin nan ya yadda cewa za mu iya wannan aikin kuma za mu taimaka akan wannan aikin. Haka zan ƙara amfani da wannan dama in gode wa uwar wannan tafiya, wato Sayyada Malama Hajiya Aisha Humaira, duba da yadda take mu'amala da wa'annan mutanen mu, ta jawo mu jiki, ta mu'amala da mu tun kafin a zo wannan lokaci. Haka ita wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Triple R, zan yi amfani da wannan dama in gaishe da mai girma ciyaman Malam Lawan Ahmad da kuma mataimakinsa Aminu Afandaj da kuma manya-manya manyan jarumai da iyayen wannan tafiya, a iyayenmu nan mata irin su Fati Muhammad da dai sauransu, ga su nan ina kallon su. To, assalamu alaikum, zan ɗora magana abin da ya kamata wanda ya dace, na yi doguwar gaisuwa. Ita wannan tafiya da muka zo aka kafa Triple R, tabbas tafiya ce mai tsayi wacce take da albarka insha Allah. Da yawan mu yan uwanmu yan gwagwarmaya wanda muka gwagwarmaya da su tun kafin a zo wannan lokacin, ina ganin zan iya kama sunan wasu irin su Sabon Sarki, CAA Bash, Shiyaye Nura, su Baba Bulu, su Mubarak Dabai, su Shena, su Dan Almajiri, su Aziz Da dai sauransu da yawa. Mun tsaya tsayin daka aka yi wannan tafiya har zuwa yanzu. Sannan kuma akwai 'yan uwanmu mata wanda ga sun na ga sun zazzaro ido. Ba zan kama sunan kowa ba saboda su kama sunan kowa sai ya zama matsala. Ga sunan irin su abin nan, to ba sai na kama suna ba. Tabbas a shirye muke, za mu ba da gudunmawa, za mu yi tallan Tinubu, za mu ɗora, za mu tsaya tsayin daka. Muna tare da Rarara. Idan an ga Rarara, mu za a gani. Idan Rarara ya ce mu ne, za mu yi. Idan ya ce ba shi ba ne ba, ba za mu yi ba. Kamar yadda muka yi alkawari, za mu tsaya tsayin daka, ko mun tsaya ko muna nan. 2027 za mu yi tallan mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu don tabbatar da alkawarin mu mu yan arewa da muka ɗauka, kamar yadda suka ba mu dama lokacin mu mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shekara 8. Haka su ma bi iznillahi ta'ala za mu tsaya tsayin daka domin mu ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi shekara 8 ɗinsa kamar yadda mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi. Haka suka ba mu wannan dama, mu za mu yi amfani da wannan dama, ba su wannan dama. Duba da manya-manyan ayyuka da aka yi, to kada in cika ku da surutu. Insha Allah wannan alƙawari ne nake yin ta da yawun duka 'yan TikTok da muka taho wannan harka 100%, tunda an ban dama ne in wakilce su.